Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba zai dawo da tallafin man fetur ba. Gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana fita ta sa'o'i 24 da sanya biyo bayan zanga-zanga da ta rikide zuwa tashin hankali a ranar Alhamis. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana cewa babu wanda ya rasa ransa lokacin zanga-zangar yunwa a jihar. Gwamnatin jihar Yobe ta sanar da sassauta dokar hana fita na sa'o'i 24 da ta sanya a wasu ƙananan hukumomi uku a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Yobe ta sanar da sassauta dokar hana fita na sa'o'i 24 da ta sanya wa wasu ƙananan hukumomi a jihar. Gwamnatin ta ce yanzu jama'a na da damar gudanar da harkokinsu na yau da kullum daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Aminiya ta rawaito cewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomin Potiskum da kuma Gashuwa sakamakon zanga-zangar tsadar rayuwa da ta rikide zuwa tarzoma. Sai dai wata sanarwa da mashawarcin gwamnan jihar na musamman kan harkokin tsaro, Brigadier Janar Dahiru Abdulsalam mai ritaya, ya fitar a ranar Lahadi ya ce an sassauta dokar bayan da aka samu ci gaba a harkar tsaro a garuruwan Potiskum, Gashuwa da Nguru. Sanarwar ta kuma umarci hukumomin tsaro da su kula da yanayi da ake ciki a yanzu don tabbatar da cewa ɓata gari ba su yi amfani da wannan dama wajen kawo abin da zai haifar da rashin bin doka da oda ba. Gwamnan na roƙon al'umma su ci gaba da addu'ar neman zaman lafiya mai ɗorewa a dukkanin jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba zai dawo da tallafin man fetur ba. Tinubu ya ce duk da cewa cire tallafin man fetur ɗin mataki ne mai tsauri da dai ya zama tilas domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Shugaban na wannan furci ne yayin jawabinsa ga al'umman ƙasa kai tsaye a safiyar wannan Lahadi. Wannan na zuwa ne bayan da matasa suka fara wata zanga-zangar gama gari a faɗin ƙasar a ranar Alhamis 1 ga watan Agusta kan tsadar rayuwa da sauran matsaloli da suke addabar ƙasar. Matasan dai sun koka kan tsadar man fetur, wutar lantarki, kayan masarufi da dai sauransu, inda suke ta kiraye-kiraye da gwamnati da ta ɗauki mataki na kawo mafita daga wannan mawuyacin hali da al'umman ƙasar ke fuskanta na fataran talauci. Sai dai sabanin bukatan masu zanga-zangan tsadar rayuwa ta End Bad Governance, Tinubu ya yi watsi da batun dawo da tallafin man fetur. A cewarsa, tsohon gwamnan shekarun tattalin arziki ya kasance mai ƙarancin kima da rashin daidaito saboda wasu manufofi waɗanda suka kawo cikas ga ci gabanmu. Sama da shekaru guda kenan Najeriya ba za mu iya ci gaba da amfani da hanyoyin wucin gadi don magance matsaloli da suka daɗe suna addabar ƙasar nan ba. Shugaban ya kuma shaidawa masu zanga-zanga cewa jami'an tsaro za su ci gaba da tabbatar da cikakken tsaro, rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa da ba su ji ba su gani ba ta hanyar da ta dace. Ya ƙara da cewa dimokuraɗiyya za ta ci gaba ne idan aka mutunta da kuma kare hakoki da kundin tsarin mulki da ya ba kowane ɗan Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana fita na sa'o'i 24 da ya sanya biyo bayan zanga-zanga da ta rikide zuwa tashin hankali a ranar Alhamis. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Baba Halilu Dantiye ne ya sanar da haka a daren Asabar a madadin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Al'umman jihar za su iya gudanar da harkokinsu daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, wadda zai fara daga ranar Lahadi 4 ga watan Agustan 2024. Gwamnatin ta ce tana bibiyar yanayin tsaro kuma za ta ke bayar da rahoto kan yadda dokar za ta ci gaba da aiki. Dantiye ya ce gwamnatin jihar ta nuna alhini ga mutanen da suka rasu da waɗanda suka jikkata sakamakon rikici da ya barke yayin zanga-zangar End Bad Governance. Ya kuma yi wa waɗanda suka rasa 'yan uwa da dukiyoyi jaje, inda ya yi addu'ar samun sauƙi ga waɗanda suka samu raunuka. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana cewa babu wanda ya rasa ransa lokacin zanga-zangar yunwa a jihar. Kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar a Katsina a ranar Asabar. Rundunar tana so ta yi bayani kan wani bidiyo na karya da yake yawo a shafukan sada zumunta, wanda ke nuna jami'an tsaro ke kwance baya motsi, wani an harbe shi har lahira yayin zanga-zangar. An yi wa bidiyon kwaskwarima kuma an fitar da shi ne cikin yanayi da bai kamata ba. Babu Abu makamancin haka da ya faru lokacin zanga-zanga. Gaskiyar magana ita ce jami'in tsaro da aka nuna a bidiyon jami'in NCDC ne, wadda ya faɗo daga kan motar sintiri saboda wani hatsari da ya faru da motar a wajen zanga-zangar. Nan take aka garzaya da shi asibitin koyarwa na tarayya da ke Katsina, inda aka yi masa magani aka sallame shi, in ji Sadiq Aliyu. Ya kuma yi kira ga jama'a da su yi watsi da labarin karya, inda ya roke su su dinga tantance bayanai ta hanyoyi da 'yan sanda suka amince da su. Mun kuma tabbatar da jama'a da cewa za mu yi aiki da kwarewa kuma za mu ci gaba da aiki tukuru domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina, ya tabbatar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.